Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kai sun ba da shawara ba su an tarike abin nan. Aiki yayi yawa. Ba dai ana ji ba? To khalas. Ba gama haɗa ta ba? To. Bayan haka yan uwa musulmi in za na ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikon Allah 27. La ilaha illallah. 27 ga Ramadan, sannu sannu kwana nesa. To Allah ka yarda da mu, Allah ka sa mun dace. Ina tambayoyi? To bismillah, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Ayoyi guda biyu kenan, 148 da kuma da tara cikin wannan sura ta shida. Allah ya ce sai yaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Kafirai suna cewa yau da Allah ya so, ai da ba mun shirkan nan ba, ku ƙyale mu kawai, haka Allah ya ga dama, ku ƙyale mu kawai. Kamar ashabun rass ne. Ashabun rass su ne suke bautawa wata bishiya ƙatotuwa. Sun suka ɗauki annabin Allah suka jefa a rijiya, sunan rijiyar Ras. Allah ya dammara su, ya ce wa ashabun Rassi wa ƙoronan bain zalika kathira. Can suka yi ta wannan aya ne wanda yake dama ba sai kun ce mana mu bari ba, da Allah ya so da ba mu yi wannan shirka ba. To kuma ba a kafa hujja da wai Allah ya so kai sabo. Kamar mutum ne ce shi gaskiya ba zai iya haƙuri da sabo ba, haka Allah ya shi. A wannan ba gaskiya ba ne. Ba a kafa hujja da ƙaddara wajen yin sabo. An gane ko? Saboda malamai suka ce, yau lokacin da za ka je ka yi sabon, wane ne ka gani yake tilasta ka? Ba wanda ya sa igiya ce zo sai ka je ka sha taba, sai ka je gidan giya. Babu. Shedan ne maka waswasi kawai, sannan kuma ka bi shi. A gani? Kuma sannan in dai haka ne, ai akwai abubuwa yanzu wani abu zai taso maka na hatsari. Ka su kwano mota a gangara ba birki, ya za ka yi? Mutum ya su kwano mota a gangara, ɗayan biyu, me zai taka, totur ko birki? Ku faɗa mana. Ba kun san totur ba? Shine acceleration ko? To wanne zai taka a lokacin? Me yasa ba zai ce a'a, in Allah bai kaddara zan halaka ba, ba komai, barin ƙara totur? Kaga ba wanda zai da wannan. A kenan Allah ya baka hankali, to wannan hankali fa shine hujja a kanmu. Allah karkasa hankalin hujja a kanmu ya zama hujja gare mu. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ke cewa, za su ke cewa da Allah ya so da ba mai shirka ba, mu da iyayenmu, da ba abin da za mu haramta na wani abu. To sai Allah ce kazalika kazzaba alladhina min qabli. Haka dai ta irin haka ne waɗanda suka zo gabanin su kafirai su ma suka ƙaryata annabawansu, hatta zaqu ba'sana, har suka ɗanɗane zafin kamunmu da muka tashi dukansu da azaba. Wato ba su gushe ba cikin wannan yanayi har sai da suka ɗanɗane wato azabar mu. Ƙul, gaya musu, hal indakum min ilmin, kuna da wani ilimi ne, fatukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi cewa haka Allah ta'ala ce ku yi?
Na'am, in tattabi'una illa dhann, ba abin da kuke bi illa zato. To shin zato laifi ne aiki da zato? Suna kiran wannan azzannul marjuh, zato wanda ba shi da ƙarfi. Amma ka kalli dokokin shari'a, ai zato mai ƙarfi ke aiki. Ƙwarai kuwa. Yanzu misali, ka yi sallah raka'a huɗu sai ka shiga shakka, ni huɗu ne ko uku na yi? Me abin yi a nan? Kamar nawa? Kamar ta uku. Haka shari'a ta ce. To wannan ukun nan da ka koma kai, ai ƙarfin zato ne kawai. Kuma shari'a ta da haka na Sheikh Malami Ibn Uthaymin a cikin sharhin fiqh yana cewa wadhannu fil ibadatil mu'tabaru. Shi zato cikin ibada ana la'akari da shi. Abinda aka hana, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu. Amma ba a kore zato. Zato mai muni shine manzo Allah sai yake cewa iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Ka shedunku da mummunan zato. An gane ko? Ga wani misali, Allah ya kiyaye. Sai ka ga wani mutum ya bullo maka ta nan, kunninsa a yanke, jini na zuba, ya ruga da gudu yana kucece ne, kucece ne, ya gudu. Can sai kaga wani mutum kuma, ina yake, ina yake. Ba sai an gaya ma komai ba, zatonka zai nuna maka eh, wancan mutumin yana da alaka da wannan mutumin, shi ya fafaru, shi ya mishi wani aika aika din. Amma ina kasance ka ce zato, kuma ba dama a ce laifi ne, zai aiki da zatonka. Ko ba ku gane ba ne? Kakan ce a kyakkyawan zato na nan na aje kuɗin nan. To amma zaton da Allah ya kore a nan, yi ma Allah mummunan zato. Yanzu kafirai ai sun gina abin su kan zato ne, ai suna zato bishiya kaza za ta kawo alkhairi, shuri na da amfani, aljannu suna da tasiri. Wannan mummunan zato ne. Ba abin da suke bi illa zanna, face fa zato. An gane ko? Sannan kuma wato wa in antum illa takhrusun, ba abin da kuke illa shaci faɗi, shine alkhirs, ƙarya kenan. Shi yasa Allah ta'ala ce qutilal kharrasun, Allah an ci maƙaryata 'yan shaci faɗi. Qul, ka ce, falillahi alhujjatul baligha, hujja mai isa matuƙa tana ga Allah. Alhujja albaligha, hujja wadda take direwa, a faɗi abu ka je wato ba ka da ta cewa don hujjan ta kai, to Allah ke da hujja baligha. Kana da hujja baligha da ta wuce Qur'ani? Ya faɗa kuma ka gan shi dayar haka ne? Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce mun saukar da ruwa daga sama. To ƙarya ne? Ba ya sauka. Allah ce muna tsirar da shuka da ruwa. To ja in ja ne? Allah ce kowa zai ɗanɗani mutuwa. To ba a mutuwan ne? Ƙur'ani kenan. Saboda haka Allah shi ke da hujja baligha mai direwa wajen iyar da saƙo ga dukkanin mazaunai na tunani da fahimta. Falau sha'a, da Allah ya so, lahadakum ajma'in, da ya shirya ku gaba ɗaya. So muke cikin sauri don so muke gobe rufewa mu kammala suratu al-an'am insha Allah ta'ala. Aya ta gaba.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Na'am.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Aya 150 daidai. Haka ne? Allah ta'ala ce ƙul, cine da su, halumma shuhada'akum, ku kawo, shine halumma. Ku kawo shaidunku waɗanda za su shaida cewa Allah ya haramta waɗannan abubuwa. Dabba kaza ba za a ci ba. Allah ne ya ce da ku ya haramta? Ku kawo shaidunku da ke tabbatar da cewa an Allah harrama hadha. Fa in shahidu, in ku har sun ba da shaida ta ƙarya, to fala tashhad ma'ahum.
Kar ka zama tare da su wajen shaidar zur. Wala tattabi ahwa alladhina kadzabu ayatina. Kar ka bi soye-soyen zuciya na waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, waɗanda kuma ba sa imani da lahira. Wahum bi rabbihim mai ya'dilun. Game da ubangijinsu suna yi masa daidaitawa, shine ya'dilun, ma'ana suna daidaita shi da gunki. Gunki zai iya saukar da ruwa a gun kafiri, kuma Allah na saukarwa, ka yadda da wannan? To shine ya'dilun. Ka daidaita Allah da abin halittan shi, abin da kai ka san ba gaskiya ba. To kafirai suna haka, to shine ma'ana wato wahum bi rabbihim ya'dilun. Aya ta gaba.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Wannan aya ta 151 da ta 52 da ta 53 a jere suna magana kan dokoki ne guda 10. Guda 10 cur. Su ne sahabbai ke cewa duk wanda yake so ya san dokoki guda 10 da annabi ya bar duniya a kai, ya karanta qul ta'alu atlu ma harrama alaikum. Waɗannan ayoyi tsarin mulki ne. Wasu na cewa wai 10 commandments la, kar ku ce commandment, mu ba Kirista ba. Ka ce dai dokoki guda 10. Amma za ka yi turanci sai dai ka ce 10 rules ba commandment ba. Tare da duk suna ne kawai. A cikin ayar da Alaramma ya karanto akwai dokoki guda 5. Akwai lissafi. In ya je gaba akwai guda 4. Ta ƙarshe kuma guda 1. Nawa kenan? Asharatun kamila. To ku ji dokokin nan da kyau. Ƙul, gaya musu, ta'alau, ku taho, atlu, na karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abin da Ubangijinku ya haramta muku. To kowa ya kaɗa kunnen shi. Mu ji su don mu kiyaye su. Saboda shi taƙawa shine yin yi da barin bari. Sai ka zauna lafiya. Yawa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, ƙul, gaya musu ya manzo, ta'alau, ku taho, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, Ubangiji haramta muku. Ga su. Na ɗaya, Allah tushriku bi shay'a, kar ku yi shirka. Kaga sai aka fara da mafi munin haɗari. Ɗaya kenan ko? Na biyu, wato wabil walidaini ihsana, iyaye biyu ku kyautata musu. Kaga ana faɗin shirka sai aka kawo iyaye. Kyautata ma iyaye, ka kyautata musu. Baba ina kwana, mama ina kwana, baba zan je gona in maka aiki, tattara kayanka in wanke maka. Baba baka buƙatar kai wahalar cefa ne, ina ɗaukan albashi yanzu. Ai kai wahala da ni, ka kai ni makaranta, ka fara cin amfanin training da kai. Abinda ka shuka iccen ya ba da ɗaya, ya ba da ɗa mai daɗi. Ni ne wannan ɗaɗin. Yanzu bari in tambaye ku, yaro da ya fara ɗaukan salary sai baba ya ce, salar nan ka kawo, ba na son ka kashe ko kobo, kawo min. Na tambayar ku, ‘ya'yan yau za su yadda? Me zai hana? Ainihin Allah ba su karewa. Amma a yanayin yau, uban ne ya ce salary da ka ɗauka rabin miliyan ɗin nan, ko kobo kar kashe, kawo min. Saboda da kai da wuya, da kai da menene? Mallaka ne. Kawo. Zai bayar. Akwai yaro da ya min tambaya ne, akar makalla babana ne ya ce in bashi salary. Malam ka ga wahalar da ce, amma kai ko ɗan banza ne kai. Ni kake tambaya in baka amsa? Babanka da ya haife ka yi wahala, to yanzu in ce da kai me? Babanka fa mahaifi ka ce. Ya ce, to ai malam na ga na sha wahala. Ce, kai, ka sha wahala.
To shi ne ce yaran yau za su yi, wallahi za su yi na Allah ba son ƙare. Ko ba haka ba? To amma kuma ai shi uba ai ba zai yi abin da zai zama fitina ga ɗan shi ba. Ai an ce in kana son a yi maka ɗa'a, to ka yi umarni da abin da za a iya. Duk sararin ka ce kawo fa, to kila yana da basussuka. Wannan na ba da misali ne kawai. Amma shi wancan yaro haka na ce da shi, yanzu mahaifinka ya ce ka sai ka za kana da gunguni, in ce da kai ka bashi, ka je ka bashi. Anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na babanka ne. To shine haka ballantana uwa kuma. Ballantana uwa mai zuciya mai rahma, mai zuciya mai tausayi, mai zuciya mai jin kai. Tana shayar da kai nono ka callara mata fitsari. Allahu akbar, amma ta yi murmushi. Ka yi mata tumbuɗi da amai ta goge maka, ta goya ka. Inda za a ƙwace mata kai sai ta sa kururuwa. Ba ku da labarin wannan yaro shu'umi lalatacce, wai talauci ya dame shi, kawai sai je ya sa uwar shi wai a kasuwa. Ƙarshe dai masu cinikin da suka fahimci uwarsa ce, sai suka ce mun fasa cinikin, za mu tsine mai. Ta ce a'a, kar ku tsine masa, ina son shi, ku yi mai addu'a Allah ya gyara min kayana. Inda uba ne sai ce ku tsine mai. Saboda Allah ta'ala ce iyaye ku kyautata musu, ku ciyar da su, ku sa musu riga mai kyau, ku ba su gidaje na zama, ku yi musu abin da gwargwadon iyawa. Biyu kenan ko? Sannan kuma Allah ta'ala ya ce me? Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Akwai wata aya da ta kama da wannan? Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Amma nan narzuqukum wa iyyakum, can kuma narzuquhum wa iyyakum. Qur'ani kenan. A cikin suratu Al-Isra. Duk suna sako ɗaya ne. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku min imlaqin. Imlaqin shine faqrin, dan talauci da kuke ciki. Amma ta cikin Al-Isra khashiyata, saboda tsoron talauci da kuke yi. Duk sun yi magana akan abin da suke kira infanticide, wato kashe 'ya'ya ƙanana. Kamar abin da ke faruwa a yau, family planning, ai kuna haihuwa da yawa, 'ya'ya suna yawa, abinci na karanci. Kaga wani family plan ne, kashe 'ya'ya ta bayan fage aka shigo. Saboda yawa Allah mummunan zato. Saboda haka kar kashe 'ya'yanku min imlaqin, saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu ke azurta ku ku iyayen, wa iyyahum, da su 'ya'yan. A wancan sura narzuquhum wa iyyakum. Inna qatlahum kana khita'an kabira, cikin Al-Isra. Araftum? Sannan sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa kar ku kusanci alfahsha. Duk laifin da yayi muni ya fito ana kiransa fahisha. Yawanci alfasha in aka saki kalmar zina ake nufi, da ta'amuli na zinace-zinace. To amma sata ma alfasha ce, caca alfasha ce, karɓar riga alfasha ce. To Allah ce kar ku kusanci alfasha na fili. Shan giya a fili yake ai. Da na ɓoye, girman kai da isa da torokoko da munafinci, duk alfasha ne, da ma batan kenan. Nawa kenan? Nawa kenan? Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada kuma ku kashe rai da Allah bai ce a kashe ba sai inda gaskiya da dalili. Dokoki nawa kenan? Biyar. Sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Da haka Allah ke kar bai kai shekarun balagha ba, za ta lalace. Hidindimunka kana iya ɗiba kai da shi. Amma yau fa, la ilaha illa ki ai ba zai aka ba. Ko a ce na marayu ce marayu ne duk ku ce ku je ku rubuta, lauya ya yi aiki. Kai lauya kar ka yadda ka sa kanka cikin irin wannan kwaɓa ɗin. Don bala'i ne. Arabtun? To haka cikin abin da aka illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Har sai maraya ya kai ƙarfin shi. Maraya in ya kai ƙarfi, kai da aka baka ajiyar duki ka ce to yanzu jama'a ku zama shaida, yaron nan ya girma, Dukiyarka an dawo maka da ita. Ran da ka karɓi dukiyar za ka yi hada-hada a kai, jama'a su zama shaidu. Ran da za ka mayar da dukiyar su zama shaidu. Kun san dalili? Kara ce dukiyar yara na hannun shi. Shikenan ka fita. Ba za ka tsira daga zargi na mutane ba, manta da su. Kai dai kai abin da ka san shi ne dai tsakaninka da Allah. Araftun? To yau harkar marayu mu tsaya kaɗan akan wannan magana. Yanzu Kano muna da gidajen marayu namu na mutanen Kano wanda za mu je mu ɗauki yara a wurin mu kawo su gidajenmu mu kula da su. Muna da su? Muna da na gwamnati, asibitin Nasarawa, ni na san da wannan. Baya ga nan fa. Muna da wani gida na marayu a Kano standard wanda na musamman ne masu kuɗi suka gina don kulawa. Ba amma ban sani ba. To 'yan mission Kiristoci maɓannata su suna nan, nan suke ɗauko 'ya'yan musulmi suke kai wurin. Yana daga cikin ajandarsu, kusan da wannan. Je ka Agege a Lagos, Baba Addini na Najeriya ya yi gidan marayu standard a Agege. Ni na je na gani. Har nake ce malam kaga waɗannan 'ya'yanku ne daga Kano yake gaya min. Wallahi Ƙur'ani yaran carcar a kansu ga Arabiya, kuma ka gansu kiwatattu bulbul. To irin wannan hanya ce ta neman lahira. Ya ku masu kuɗi, da Allah ku gina orphanages, gidajen marayu, ku ba da duk abin da ake buƙata a kula. Mu muka samu labarin da take ba da dama ga 'yan uwanta kafin. Allah ya sani na gaya ma sarki a lokacin Sarkin Zazzau Idris Shehu, Allah ya ji kan sarki da rahama. Ce ga abin da ke faruwa, Allah ya taimaki sarki. Barna ce ake mana a shigo mana ta nan ta can ta can. Dole sai mun tsara addininmu da mutunci. Raftun? To saboda haka sai su je su ɗauke su su mai da su wani abu daban. Haka gidan marayu na marigayiya Hajiya Laila Dogon Yaro, Allah ji kanta da rahama. Ita ma wata ran lokacin tafsiri na a Kadpoly a Kaduna. To irin waɗannan muna faɗin su ne musan daga cikin vacuums da muke da su a arewa nan, ta inda ake shigo mana akwai buƙatar kuɗaɗe da zarata da za su yi aiki. Amma sai kaga kullum abun ana barin shi a hannun malamai ne. Ina suke da kuɗin? Ina suke da tsakanin wannan da wannan kilomita nawa ne? Kilomita? To a nuna maka wato haka ake tare. Marayan nan ko naka ne ko na waninka, naka shine ɗan ɗan uwanka ya rasu, wanka ƙanin ka ɗauko shi misali. Wani ko da ɗan wani ne ba dai maraya ba ne, kuma ko da ba ɗan musulmi ba ne, ai mutum ne dai. To ga Ramadan ya zo ƙarshe, wanda ke da hali ka ɗinka kayan sallah ga maraya a unguwarku a garinku daidai iyawanka, ko da mutum ɗaya ne, ko hula ka saya ka ba su. Ka mantar da su alhini na baba ya rasu, ba za su manta ba, amma ka mantar da su wato bege da shauki ba wanda zai mana. Allah ka ba mu zuciyar yi. Na fata an gane ko? Da haka cikin dokokin nan guda 10, kada ku taɓa dukiyar maraya sai da dalili mai kyau, har sai marayu sun kai ƙarfinsu. Wa auful kaila wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Nan guda nawa? In muka tara plus 5, madalla. Sai Allah ta'ala yake cewa ku cika alkaila. Menene kaila? Mudu. Awo. Da me kake awo? Da kwanon sha ne? Da ƙwarya? To da Allah in ka tashi auna min shinkafa, gero, ibro, ka cika. Allah ce ku cika. In ba haka ba, wailul lil mutaffifin. Ana idza kana yastafun. Idza iktalu an in suka auna sai su cika, su ba mu ka cika min, ka cika min. In suka tashi aunarwa, ha, sai wasa da hankalinka, a baka ta da to ka duba, ka duba, sai a share, sai a baka pirit. Allah ce haramun kuke ci. Shine abin da mutanen Annabi Shu'aib suka shahara da shi. Allah ya banka musu bala'in wuta talaƙuminsu. To shine aka ce fa wa auful kaila, ku cika mudu fa, wal mizana da sikeli, shine mizan. Yanzu a kasuwanninmu na Kano akwai inda ake auna nama a sikeli? Akwai mana. Kaza a sikeli?
Akwai apple a skeli, akwai shine mizan. Abu ne muhimmi duk abin da za a auna a sa a skeli, kuma kada mashin ɗin skelin a lalata shi ya ba da lamba na ƙarya, ya ce ka gani ko ka gani, kuma ba gaskiya ba ne. Haka mizanin ainihin gidan mai, kada a lalata mita, ka ba da kuɗin full tank a baka half tank, lambar kuma ta yi zulli ƙaru ta tura ka ga ya cika, ba bai cika ba. Kai ka ba da kuɗin full tank, kafin ka je kora mai ya ƙare, ka ce ya riga an ƙare. Ana yi don a yi kuɗi, kuɗin ba zai albarka ba, wallahi ba albarka. To shi ne ma'anar alkail da kuma mizani. An gane ko? Bilqist ba ma ɗora mare abin da ya fi ƙarfinta. An samu doka nawa? Bakwai ko? Sai ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In kuka tashi magana ku yi adalci, ko da ɗan uwan jini ne, ku yi adalci. Me za ka ce game da wane? Eh, gaskiya ba ma shiri da shi, amma mutum ne mai gaskiya. Ko kuwa? Yanzu misali a ce kai alƙali ne, a kawo mahaifinka gabanka shari'a, ko mahaifin nan shine ba shi da gaskiya, wancan ne mai gaskiya, kuma kai ne alƙali. To ka san ka gamu da jarabawa, jarabawa sosai. Ko dai ka kalli matsayin uba ka ce a'a kai ne baka da gaskiya, baka san ubana ba ne? Ko ka ce baba kai ka haife ni amma gaskiya ta fi ka a nan wurin, ba kai ne daidai ba. In ya so kuma dangi su tsine maka, su ce mara kunya tsine ya ce uban shi ba shi da gaskiya. To ba shi da gaskiya, rashin gaskiya za a yi. Ai gaskiya ta fi baba girma ai ko? Shi yasa ma kar ka yi irin wannan alƙalancin, kar ka yi. Ɗaya daga cikin malaman hadisi, Ali ibn al-Madini, manyan bayi. Aka malamin Imam al-Bukhari ne, wannan ce da kai malamin Bukhari ya kamata ka gan shi. Har Bukhari na cewa mastasghartu nafsi inda adin kamar inda Ali ibn al-Madini. Ban taɓa rena kaina gaban wani malami ba dan ilimin shi, sai da na zo gaban Ibn al-Madini na san ashe ni ba komai ba ne wata duniyar. To sai aka ce da Ibn al-Madini, gafata malam, muna son mu ruwaito hadisi daga babanka al huɗu ko? Ta. Na biyu, da fata za ku ya ja wannan aya. Ce Allah cewa ba ina cewa dan ka sha ka ci ayaba kale, ka iya cin ayaba ko fruit, amma dai sunnatically ka yi amfani da fresh date, FD, dabino ɗanyi. Kai ko busasshen ne, amma abin da muke cewa ga abin da yake daidai. Kaga siratan mustaqim. In ka zo kwanciya, kara kwanta da ciki, hannun dama, yanayin kwanciyar ka wata ran arami a kabari. Allahu akbar. Shiga masallaci haka, shiga da kafar dama mana. Fitowa kafar hagu. Cin abinci ka bari sai ka tauna na bakinka ya kare ka sa wani, kar ka yi haɗama. Kaga komai namu system, system, tsari. Farce kar ka bari ya wuce kwana 40 baka yanke farce. Shi amara a hamata kar ka bari su wuce kwana 40. Ka aske su. Suna cewa ta yi gashin hamata a cisge. Zanda da wahala, yau akwai shaving powder. Komai asuwaki annabi yana ci a wuri biyar. Alwala, lokacin sallah, yanayin baki in ya canza, farkawa daga bacci, in ka shiga gida. Ya duk muka aje su ne. Sunna. Hatta tafiya kafa ba takalmi. Wani ya gani ku ce, malam lafiya? Ya ce, a koko dai kai ne lafiya dai. Ya ce annabi yana wannan wani. Ba an ce ka fita a titi, a titi Maiduguri ka tafi kafa ba takalmi ba. A ko da a kewayen gida masallacin nan ka fita kafa ka ba takalmi, shine abin da ɓangaren sunna ne. In ka tashi daga bacci ka murshe ido, duk sunna ta karantar da mu wannan. Wa anna hadha sirati mustaqiman mai fattabi'u wala tattabi'u subul fatamassu. Kar ku bi hanyoyi karkatattu sai su nesantar da ku gabarin tawa hanyar. Allah na muku wa'azi kenan da fata za ku ji tsoron Allah.
Za mu iya samun wannan shafin yau? In ya so ya rage mana shafi ɗaya kawai gobe insha Allah ta'ala. Aya 165 za mu kammala gobe insha Allah. Ci gaba.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
ثم آتينا موسى الكتاب, sannan mun baiwa Annabi Musa alkitaba, littafi shine at-taura. At-taura littafi ne mai albarka mai daraja da ke kunshe da dokoki, ana kiransa al-ahkamu tauratiyya al-musawiyya. Shi suka kawai the Mosaic law, Mosaic law, dokokin Annabi Musa. Mun ba babba ne, bal in ka ce mafi girma cikin annabawan Banu Isra'il kenan. Mun ba shi littafi tamaman alallazi ahsana, a matsayin ciko, cika ne ga wanda ainihin kyautata aiki, wa tafsilin da kuma bayani daki-daki, likulli shay'in, komai cikin Attaura amce shi, hukuncin sata, hukuncin nace zinace, shi duk an yi bayani a ciki. An gane ko? Wa hudan kuma shirya ne, wa rahmatan kuma rahama, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, da fata waɗanda aka ba su attauran za su samu yaqini game da haɗuwa da Ubangiji, cewa tabbas haɗuwa da Allah ba ƙarya ba ce, haɗuwar tabbas ranar tana zuwa. Aya ta gaba.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Aya 155 kenan. Wa hadha kitabun anzalna mubarak, wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya manzon Allah. Mubarakun, littafi mai albarka. Albarkar Qur'ani ai duk mai imani ya san wannan. Littafi ne mai albarka muka saukar da shi, fattabi'u, to ku bi, wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, da fata za a rahamshe ku. Allahumma ja'alna min al-marhumin. An taqula.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
An taqulu ay kai la taqulu fi akhir al-mataf, dan kar ku buɗi baki ku ce yau ai innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, yau ai mu littafi ai an ba wasu jama'u ne guda biyu kafin mu, ba Kirista ne da Yahudawa, mu ba mu littafi ba. To ai Allah ya saukar da Qur'ani ga annabin shi kuma a cikin ku yake, kun san asalin shi da kuma tarihin shi. To ma dan ma kar ku faɗi wannan, wa in kunna an dirasatihim laghafilin, ballantana ku ce to karanta abin da dokokin annabawan nan suke mu ba mu sani ba, ba a saukar da hujja ba kenan. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasul, dan kar ku ce haka. To ga manzon ya zo, annabi ya zo, kun san shi, so ba ku da hujja ta tarjiya kenan. Aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Aw taqulu, dan kuma kada ku ce, law anna, da a ce mu ɗin nan, unzila alaina alkitab, ina ma da mu ma an saukar mana da littafi, Lakunna ahada min, aida mun fi waɗancan na farkon shirya. Mana karku wannan zaƙin bakin, ba ku da dalili, littafin da an kawo don karku ce kaza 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 kaza. Kamar abokin rigima ne, ai da ba domin wannan ayabar da na taka akan siminti ba, da ba a kayar da ni ba. Misali misali. Ka san shi mutum, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Jarabawa fa yi bai ci ba, sai ce ai malamin nan dama yana jin haushi, shi yasa ya kada ni. Kai ka da kanka ba misali, ɗabi'ar mutum kenan. To dan kar ku dinga cewa kaza kaza kaza, Allah ya ce an sauko da littafin, an aiko manzo, to dan kar ku samu wata hujja ta tirjiya nan gaba. Shine Allah ta'ala ke cewa ko da za ku ce da an saukar mana da littafi lakunna ahada, da mun kasance mun fi shiruwa minhum. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa hudan da shiriya, wa rahma da rahma. Faman azlam, wane ne yafi zaluntar kanshi, mimman kadhaba ayatullah, fiye da wanda ya karanta ayoyin Allah, wasadafa anha, ya bauɗe ya kauce gabarin hanyar Allah. Ma'ana babu azzalimi sama da wanda ya karyata hanyar Allah ya kuma nisanci hanyar, ba shi ba ita hanyar. Sanajidul ladina yasdifun, za mu sakawa masu karkacewa gabarin hanyar mu, wato suke kaucewa gabarin ayoyin mu, za mu saka musu mai su al'azab, mugunyar azaba, ko kace azaba mai muni, bima kanu yasdifun, saboda abin da suka kasance suke yi na bauɗewa da karkacewa gabarin hanya. Hal tamul waqt ko da saura? To bismillah, ci gaba.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik. Yau me kafirai suke jira ya zo musu? Abinda suke jira shine an tatil mala'iku su zo musu lokacin saukar azaba, mala'iku su zo kansu. Aw ya'ti rabbuka, ko shi Ubangijinka ya zo musu. In ka ce Ubangiji ya zo, to baka buƙata kai ta'awili ko tahrifi ko ta'atili. Mazhabar Ahlus sunna su ba mu'attila ba ne, ko da wasu batattu na kiransu mujassima, babu tajsimi, doron nassin ne suka tafi akai. Ubangijinka zai zo, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ka ce Ubangiji ya zo, ba dalilin ka ce iko zai zo, saboda Allahn da ya faɗa da larabci ne, sai ka fassara abin da yake, babu dalilin wani kauce-kauce. Wannan ita ce hanya mafi dacewa, ita ce al-aslam wal aula wal afdal wal ahkam wal a'lam wajen bayanin mai Allah ta'ala yake nufi. Saboda antum a'lamu amillah, to me yasa Allah ya faɗa ka misali? Araftum? Ko kuma Ubangijinka ya zo musu, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangiji ya zo. Kuma lokacin da ka kaga wani abu da ya kama da na mutum, Allah ya danganta ma kanshi, ba ya ce da kai laisa kamithli shay'un ba? Ba magana ta kare ba? Sai ka faɗa yadda ya faɗa, sannan ka kudurta ba abin da ya kama da Ubangiji, ka tsira. Araftum? Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranar da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wato rai imanin ta ba zai amfane ta ba. Suka ce randa alamun tashin kiyama suka bayyana, misali fitowar rana daga yamma, to Dajjal ya bayyana, a'udhu billah, da sauran ayoyi na kiyama, manya-manyan ayoyi. To a wannan lokacin imanin rai da bata yi imani ba zai mata amfani ba. Aw kasabat fi imanin khaira, ko kuma cikin imanin nata bata yi wani abin kirki da Allah zai kalla ya mata rahama ba.
Shi yasa kullun tuba kafin ajali ya zo. Kuma kar ka jira ka ce sai na kai shekaru kaza zan tuba. A'a, mutuwa ba ta da nan. Da ƙuruce ka ka tuba. Kana faɗawa rami, maza ka dawo hanya. Shedan ba zai ƙyale ka, ba za ka ƙyale shi ba. Da tuba, duk abin da ya yi na shirri Iblis, ka buge shi da istighfari, ka kau da shi da tuban, ka tau da shi da koma zuwa ga Ubangiji, sai ka gajiyar da shi. To daga nan taimakon Ubangiji ke zuwa ga ainihin bayi. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. To gashi babu haske sosai ko? Yawwa. An gane ko? A bata kasance ta aikata abin kirki ba cikin imaninta. Aw kasbana fi imaniha ne khaira. Qul intaziru, ga musu to ku jira. Ku jira, ma'ana ku ci gaba da abin da kuke yi na kafirci, ku jira hukuncin Allah. Inna muntazirun, mu muna jira ne. An gane, muna jira hukuncin Allah na zuwa. Aya ta gaba. Khana? To shikenan, mun zo kan gaba insha Allah ta'ala. Abin da suka rige mana gobe ba masu yawa ba ne, za mu kammala. Allah ƙara muku albarka, ya taimake ku, ya ba ku nasara, ya sa ku dace duk abin da muke ba. Allah ya biya muku bukatunku. Waɗanda ‘yan uwa kuka tura taimako, mun ji daɗi, ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba. Account number na hannunku. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Kai mana Qur'ani.
Okay, wannan ma?
San muryar shi ba ta fito ɓaro ɓaro a cikin.
A ai dole sai an yi shi. Sai mun nemo gayan nan yau ai. Adam ka ta ka daina ja daga. Daina ja. Ya ɗame fa yace na taɓa ba. Ya shiga.